Zakzaki haka Allah yake yi wa waɗanda suke sukar sabon manzon Allah. Ibrahim Zakzaki haka Allah, irin haka Allah yake yi wa masu sukar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan wata da muke ciki, watan Muharram, watan farko cikin jerin watannin musulunci 12 na wannan sabo shekara ta 1444, Allah maɗaukin sarki ya girmama wannan wata, ya darajanta shi, ya yi bayanin kadarin wannan wata. Don haka ake ce ma watan watan Allah, domin bayanin kimarsa da kadarinsa da falalarsa ake ce masa watan Allah. Wannan wata, watan Al-Muharram, watan Allah ne, kuma ɗaya ne daga cikin watanni guda huɗu da Allah ya haramta yin yaƙi a cikinsu, ya hana duk wani aiki na sabo a cikinsu. Kuma shi wannan wata a cikin waɗannan watanni guda huɗu shine mafi girmansu, shine mafi sharafinsu, shine mafi ladarsu, shine mafi girmansu. Da aka ya zo cewa manzo Allah ya ce azumi a cikin shi ya fi kowane azumi. Azumi a cikin wannan wata, saboda kadarin shi da falalar shi, ya fi kowanne azumi a cikin kowane wata, in dai ba watan Ramadan ba. Manzo Allah ya ce mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan shine azumin watan Al-Muharram. Da aka azumi a cikin wannan wata yana da falala. Ana kuma kwaɗaita da musulmi yawaita azumi a cikin wannan wata domin wannan hadisi. Wayannan watanni guda uku da suke bin wannan wata ko suke tare da wannan wata su ne Zulqa'ida da Zulhijja da wannan wata Al-Muharram da kuma Rajab. Allah ya ce game da wayannan watanni, cikin watanni 12 na shekara akwai watanni huɗu masu alfarma. Wannan shine addinin Allah madaidaici, kada ku zalunci kanku a cikinsu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani yana ne yana zagayawa kamar yadda yake tun da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Shekara tana da watanni 12, cikinsu akwai watanni uku masu alfarma wanda suke jere: Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram, Zulqa'ida, Zulhijja, Al-Muharram da kuma Rajab ɗin Mudar, wanda yake tsakanin Jumada da Sha'aban. Allah ya mutunta wa'annan watanni, ya karrama su, ya girmama su, ya haramta yin yaƙi a cikinsu, ya haramta yin saɓo a cikinsu a keɓance. Duk da saɓo ko yaushe baya halatta, baya kamata musulmi ya yi shi, amma yin shi a cikin wa'annan watanni huɗu, Zulhijja, Zulqa'ida, Zulhijja, Muharram wannan wata da watan Rajab, sabo a cikinsu ya fi girman laifi. Da haka ya zama dole ga duk musulmi ya girmama abin da Allah ya girmama, ya kuma ribaci wannan kasuwa ta baje koli da muke cin ta yanzu a cikin wannan wata, kasuwar falala, kasuwar alkhairi, kasuwar azumi, kasuwar ayyukan alkhairi da yawaita ibada wadda aka shar'anta. Kada mu kuskura ko mu yi ibada da ba a shar'anta ba. Abinda manzo Allah ya umarce mu da yi a cikin watan shi kadai za mu tsaya a kan shi. Mu yawaita ayyukan alkhairi da ke daga daraja su samar da ɗaukaka, mu kuma nisanci ayyukan zalunci da sabo da duk ayyukan asha. A cikin wannan wata akwai ranar Ashura, kafinta akwai ranar Tasu'a, ranar 9 ga watan, wanda bana za ta fada ranar Lahadi, da ranar Ashura wadda bana za ta fada ranar Litinin. Me yasa da muke azumin wa'annan ranaku? Muna azumin wa'annan ranaku ne guda biyu domin hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya tarar da Yahudawa suna azumin ranar Ashura. Ya ce, jama'a, me yayi wannan kuma? Suka ce wannan rana ce mai girma, rana ce managarciya, rana ce da Allah ya tsiratar da Bani Isra'ila daga maƙiyinsu.
Da haka Annabi Musa ya yi azumin ranar. Sai manzo Allah ce, ai mu muka fi ku dangantaka da Annabi Musa, mu muka fi ku dacewa da Annabi Musa. Da haka annabi ya azumin wannan rana, ya kuma umarci sahabbai su yi azumin wannan rana. Aka ci gaba da azumin wannan rana har ma azumin ta ya zama farilla kafin farlanta azumin Ramadan. Da aka farlanta azumin Ramadan, sai azumin ya zama taɗawu'i, wanda ke shawa ya yi, wanda bai da shawa ya bari. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ko falalar wannan azumi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari wanda Imam Muslim ya fitar, shine gafarta zunubin shekara ɗaya. Manzo Allah ya ce, ina tsammanin yin azumin Ashura zai zama sanadiyar kankara zunubin shekara ɗaya da ta wuce gabanin shi. Haka ma za mu haɗa da ranar Ashura, za mu haɗa da ranar Tasu'a, domin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka gaya masa cewa Yahudawa fa suna wannan azumi, kamar sabai suna gwada ma annabi, ka fa hana mu koyi da Yahudawa, to gashi azumin nan da Yahudawa suke yi, gashi mu muna yi. Sai manzo Allah ya ce, in na rayu zuwa shekara mai zuwa zan yi azumin tara. To da haka an so musulmi ya haɗa azumin Ashura da Tasu'a, ya yi na Tasu'a sannan ya yi na Ashura. Ranar Lahadin nan banda gobe da jibi, wayannan su ne Tasu'a da Ashura na wannan shekara ta 1444. Yan uwa musulmi, wannan shine abin da shari'a ta zo da shi game da watan Ashura, abin da ke kenan a cikin Alkur'ani da Sunna, ba wani abu sama da wannan. Bayanin falalar wannan wata abu na farko kenan. Abu na biyu, haramta saban Allah a cikin shi da shi da sauran watanni masu alfarma, Zulqa'da, Zulhijja, Almuharram da Rajab. Na biyu, faɗin kima da kadari da daraja da falalar wa'annan watanni. Kuma cikin wa'annan watanni huɗu, wannan wata Almuharram ya fi su duka kadari da sharafi da falala da daraja. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine yin azumin wata domin godiya ga Allah, sannan kuma a yi tara kafin Ashurar domin a saba ma Yahudawa. Sai yawaita azumi kuma a cikin watan, domin babu wani azumi da ke da falala bayan Ramadan kamar azumin da aka yi a cikin wannan wata. Wannan shi kaɗai ne shari'a ta zo da shi. Amma kash, sai ga 'yan Shi'a sun fari wani sabon abu, domin wannan rana ta Ashura, musamman ta shekarar 61 bayan hijira, sai zama shekarar 61 bayan hijira a cikin watan Almuharram Allah ya kaddara aka kashe jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Aliyu bin Abi Talib, dan Fatima, shugaban matasan aljanna. Allah ya kara masa yadda. 'Yan Shi'a suka yaudare shi, suka kashe shi. Daga baya kuma suka zo suna balulluɓa domin su mantar da mutane wannan ta'adi, wannan mummunan aiki da suka yi. Sai suka mai da ranar ranar makoki, ranar fama jiki, ranar yaga tufafi, ranar bugun fuska, ranar taka wuta, ranar ayyukan ta'addanci ta hanyar zagin sahabbai da tabi'ai da managartan bayi cikin Ahlus Sunna, wanda babu wani Ahlus Sunna da yake da hannu wajen kashe Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Sun san haka sarai, ba hannun kowane sahabin annabi wajen kashe shi. Hasali ma lokacin da ya nufin zuwa ƙasar Iraki domin gayyata da suka aiko mashi, sahabban annabi ne suka ce ko kusa kar ka je, mayaudara ne, ka sa abin da suka yi ma babanka, su suka kashe mahaifinka, kar ka yadda. Amma da ke Allah ya kaddara abin da zai faru sai ya faru, ya tafi. Ta sai 'yan Shi'a suka ɗauki wannan ranar ta makoki, ranar juyayi, ranar dukan jiki, ranar fama jiki, ranar bugun jiki, ranar yaga tufafi, wanda sun sani Wanda ya fi al-Hussein, ya fi shi daraja, ya fi shi kima, ya fi shi girma, ya fi shi ɗaukaka har a wajen Allah, an kashe shi. An kashe Umar bin Khattab yana sallah, sallah asuba. An kashe Uthman bin Affan yana karatun Alkur'ani a cikin gidansa. An kashe mahaifin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, shine Ali bin Abi Talib, yana kan hanyarsa da asuba da jijjihi zai tafi masallacin Juma'a, zai tafi masallaci idan sallah asuba, akan hanya aka kashe shi. Babu wani musulmi da ya taba ɗaukar wannan ranar, ranar juyayi, jiya da yau. Kafin wayannan gaba ɗai manzo Allah ya rasu, manzo Allah ya wafati, manzo Allah ya mutu. Wanda duk duniya baka da wata musiba ga musulmi da ta kai matsayin mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ya ce duk wanda wata musiba ta same shi ya tuna musibar mutuwata, sai ta rage mashi zahin mutuwar kowa. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce in musiba ta samu mumini cewa yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko manzo Allah ya ce duk wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha, a lokacin da musiba ta same shi sai Allah ya canza masa wani alkhairi wanda ya fi wannan musiba. Duk littafan Ahlus sunna kafin wannan hadisai sun zo, manzo Allah ya hana dukan fuska dan mutuwar wani ko dan aukuwar ta musiba, ya hana yaga tufafi, ya ce aikin mutanen jahiliya ne. Duk littafan sunna sun tabbatar da wannan ba daidai ba ne. Hasali ma har littattafan Shi'a na bata, littattafan su na fiqihu wanda suka cike da bata da shirme da jahilci da wauta da rashin hankali, to har su sun ce bugun huska, ya ga tufafi, ɗaukar ranar mutuwar wani ranar makoki, sun ce duk wannan ba daidai ba ne. Amma duk da haka sai ga 'yan Shi'a sun ɗauki wannan ranar ranar makoki, suna zagi, suna jafa'i, suna suka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan rana ta zama masa ranar zagin sahabbai, ranar tuhumar Aisha, suna kiran Aisha indo, suna ɗauko kariya suna bugu da sunan sun bugi Aisha, ko akuya da sunan sun bugi Aisha, wanda Aisha ba ta da hannu cikin abin da ya faru. Sun sani sarai. Sabon Annabi irin Abubakar, Umar, Uthman su zazzage su, su zazzage sauran salaf, ba wanda suka bari. Sun tuhumi sahabbai duka da ridda, sun tuhume su da zalunci, sun tuhume su da ƙwace khilafa, ba abin da ba su faɗa ba kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya zama sha'ar na 'yan Shi'a shine zagin sahabbai. Baka taɓa zama ɗan Shi'a sai yayi salati ga Annabi da alayensa, yayi la'ana ga Abubakar da Umar, ya ce masu gumakan Ƙuraishawa, ya la'ani Uthman, ya la'ani matan manzon Allah, musamman Aisha, Allah ƙara mata yadda. To dama kuma Allah ya saba, duk wanda ke zagin sahabbai, duk wanda ke tuhumar sahabbai, tun nan duniya sai Allah ya masa uquba. Tun nan duniya sai ya tozarta, sai ya samu naƙasu a halittarsa, sai ya samu naƙasu a dukiyarsa, sai ya samu naƙasu a iyalinsa, sai ya samu naƙasu a mabiyansa, sai ya samu naƙasu a ɗiyansa da matansa da kowa nashi. Tun nan duniya sai Allah ya yi. Da yawa daga cikin malamai da suka wallafa littattafai akan ba da kariya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kawo kisoshi masu tarin yawa na waɗanda suke zagin manzon Allah, ga yadda suka kare walakance, tambaɗe, suka halaka, suka lalace tun nan duniya. Kamar Imamu Shaukani a cikin littafin sai da ya samu suna Zabbu Azabbu an sahabati ko Zabbun an ashabi annabi al-Adnani, ya ba da misalai malamai daban-daban da suka yi rubutu akan ba da kariya ga sabon Annabi, wanda akan waɗanda suke zagin, suke la'anan, suke tuhuma su, suke jingina masu mummunan abu. Sun ba da kisoshi masu ban al'ajabi. Wani kafin ya mutu ya zama kuturu, wani kafin ya mutu ya zama makaho, wani kafin ya mutu harshensa ya zazzago ya fito yana haushi irin na kare, wani ya zama jaki, Allah ya canza halitta ta ya koma jaki, wani ya kare yana zagin sahabbai ya faɗi ya kare, Wani ya yi kaza, wani an masa kaza, wani iyalin sun tarwatse, wani ya wayi gari bai da komai, bai da kowa, ya fallasa, ya zama muflis. Suka ba da misalai masu ban al'ajabi wayanda su suka shaide su, suka gansu, suka ji su, suka ga abin da ya faru akan hakika. Ya ishe ku misali, duk ƙarfin da Iran take da shi da kambamawa da ake taimata a kafafen watsa labarai da ma sa mata suna Jamhuriya Islamiyya akan ƙarya, ku je da Allah ya jarabe su. Khomeini dai bai kai ko ina ba. Khomeini babu canjin da ya kawo wanda ya shafi addini. Su kansu 'yan Shi'a sun tabbatar. Ko a Shi'ar Khomeini sai da ya zo da baƙin abubuwa, sai da ya zo da bidi'a, abubuwa da dama da ba sa cikin addinin Shi'a sai da taho da su. Kuma ƙarshe ga da ya mutu. Bayan Khomeini, duba nau'ukan zanga-zanga da aka yi a Iran, yadda aka zo ana bugun hotannin shehunansu, a ɗauko hoto a mari mai hoton, gashi da baƙin rawani ko hoton rawani, mabiya Shi'a, 'yan Shi'a, 'yan ƙasa suna marin hoton shi, suna ƙona hoton shi. Sannan ga lalaci, duk duniya babu inda ake da ɗiyan shaggu irin ƙasar Iran. Ɗiyan gaba da Fatiha wanda aka same su ta hanyar zina wadda ake kira mutu'a, duk duniya babu ɗiyan shaggu irin ƙasar Iran. Bincike na ƙwaƙwaf ya tabbatar da haka. Sannan ku ji abin da suka ta biyowa baya na zanga-zanga a ƙasar. Ku dubi talauci da ya biyo ƙasar. Sannan ku dawo Najeriya, Zakzaki da da yake kiran Abubakar da Umar da Usman ya zage su a fakaice, ya ce awwalu, sani, salisu, yana faɗin maganganu na reni gare su. Ku dubi ƙarshen Zakzaki a yau. Gwamnatin Najeriya ta haramta ƙungiyar Zakzaki da yake amfani da ita yana yada addinin Shi'a. Gwamnatin tarayya ta haramta wannan ƙungiyar, ta kuma ce wannan ƙungiyar tana ƙungiya ce ta ta'addanci. Wanda nan baya-baya, nan shekarun baya-baya, ba mu taɓa jin wata ƙungiya da gwamnatin tarayya ta haramta ta ba sai ƙungiyar Zakzaki. An haramta ƙungiyar, an kuma lissafa ta, an ƙirga ta cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Sannan ga abin da ya biyo baya, aron gama da Zakzaki da jama'arsa suka yi da sojoji. Kowa ya ga abin da ya faru. An kashe 'yan Shi'a, Allah ya wulakantar da su, ya tozartar da su. Aka zo aka roshe Husainiya, wasu suka yi shekaru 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 aru aru suna ginawa, suka yi shekaru aru aru a cikinta suna yarfe da zagi ga sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya gaida ka ɗauko Zakzaki a cikin baro. Yanzu Zakzaki ido ɗaya yake da shi, babu ido ɗaya, ido ɗaya ya lalace, ya zama mai ido ɗaya, ya je fursuna. Sannan ga dokar da gwamnan Kaduna El Rufa'i ya kafa, irin abin da 'yan Shi'a suke yi a ranar Ashura na rali da zagin sahabban Annabi cikin ralin, an kashe wannan a jihar Kaduna. Muna roƙon Allah, Allah sa hakan ya ɗore, kada Allah ya dawo da wannan damar da suke da ita. Duk gwamnan da aka a jihar Kaduna, Allah sai ya bar wannan doka ta ɗore. To wannan shine sakamakon Allah ga duk mai suka ko yake jingina na ƙasa, ko yake zagi, ko yake jingina wani aibi ga sabon manzon Allah. Da dama manzon Allah ya ce, Allah ya ce duk wanda ke gaba da waliyina, to na sanar da shi ni yake yaƙi da ni. To baka da waliyai irin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne shugabannin waliyai. Ka zage su Allah ya bakka? Ba ɗabi'ar Allah bace, ba haka Allah ya saba ba. Allah ya saba tozartar da duk wanda ya zage sabon manzon Allah, ko dai ya tozartar da shi da hujja daga ɓangaren Ahlus Sunna, ya tozarta ya wulaƙanta, kowa ya gano ƙarya yake kai, ko kuma ya tozartar da shi da bala'i da musiba da ci baya da lalacewa. Haka Allah ya saba yi. Yan uwa musulmi, yaushe zagi ya zama addini? Kafirai ma Allah ce ka a zagi abin da suke bauta don gudun kasu zagi Allah. To balle ka zo ka zagi Masoya Allah, waliyan Allah, sahabban manzan Allah, ka kuma gama lafiya. Da ka Zakzaky haka, kamar haka ne Allah yake yi wa duk masu zagin sabon manzan Allah da tozarta su da jingina na kasa gare su. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.